الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 14 ko? Ko ya wuce haka? Eh? 14 ga watan uku, watan Rabi'il Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443. Yau ita ce ranar 21 ga watan 10 shekara ta 2021 ko? Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari, wanda ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na nawa? 42 ko? Darasi na 42. Muna kan gaba ta biyar daga cikin abubuwan da suka cancantar da sahabbai suka yi mai suka mallaki duniya. Daga ciki mun ji cewa akwai qata'u a hibal jahiliya, yanke duk wata alaƙa ta jahiliya. Ba shine gaban da muke kai ba, lokaci ya halinsa. Idan aka ce jahiliya, duk wani abin da zai sa ka bar mai addini ka rungumi mara addini a siyasa, a ƙungiya, a kasuwa, a ko'ina ka shiga, ka bar mai nagarta ka rungumi mara nagarta don yaran kuɗa. Ana ganewa? Yau da za a ce a tsaye da wata ƙabilar Ibo musulmi, a tsaye da Bahaushe ba ma guje, dole ne mu yi ƙabilar Ibo musulmi saboda qata'u hibalil jahiliya. Kuma kar mu yi a munafurce, ya zama zuciyarmu ta fi son musulmin nan ɗan ƙabilar Ibo da wannan Bahaushe arni. Ina jima ku gane ba. Idan ma mun yi ɗin amma zuciyarmu ba ta so, to mun yi a banza. Sai zuciyarmu ta gamsu cewa wannan musulmin shine ɗan uwanmu da Allah ya sarƙa mu, wannan ba ɗan uwanmu ba ne. Idan ba haka ba mu da bambanci da su. Abin da ya sa kuka ga su sun fifita ƙabilanci da sauransu, saboda suna cikin jahiliya. Ana ganewa ai? Suna nan rayuwa da kaji kamar rayuwar dabbobi saboda ba addini. Menene bambancin mu da su? Addini. Ana ganewa? To addinin ba zai mana amfani ba sai mun kawo shi aiki. Shi yasa na ce akwai buƙatar mu fahimci me ake nufi a nan, kada mu wuce da sauri mu ga kamar mun gane. Idan aka yi maganar jahiliya, ya shafi addini, duk dai abin da ake ce ma mai jahiliya. Nan kusa in kana karanta sira ta yara, ƙanana ta 'yan aji biyu, cewa kana al'arabu qabala bi'ithatin nabi sallallahu alaihi wasallama ce ummatan laysa laha nizamun mustaqimun. Larabawa sun kasance al'ummar da ba ta da tsari tsayayye, bal yasudu zulmu wal jahl. Abu biyu ne ke jagorantarta, zalunci da jahilci ke jagorantarta, har sai lokacin da Allah ya aiko manzansa Annabi Muhammad, sai ya ɗauke su daga jahiliya ya ɗora su a tsarin musulunci. Ana ganewa? Ya ɗauke su daga jahiliya. Don haka duk wanda ya zo na ƙaumiya, ni Bahaushe ne, saura ƙabilu ne, malam ma ta zalu fil jahiliya. Kasan dai mu Hausawa, in haɗa da kaina, muna ganin fifikon kanmu akan saura, ko ba haka bane? To na ai ƙabila ne.
Kai ko menene? Eh? Kai menene? Ka faɗa da bakinka, ce ai kabila ne, ko ba ka muke faɗi ba? Duk yadda mutum ya kai da musulunci sai Bahaushe ya ce mai ai kabila ne. Balarabe shi ko ya fi kowa ƙaumiya da asabiya. Balarabe ga su dangin annabi, amma da yake wanda ba su yi karatu ba suna da yawa, ce almamlakatul arabiya, sai sun gwada ma kai ba su bane. Duk abin da ya tashi sai kaga kai ba su bane. Ƙaumiya kuma har a masallaci kuna sahu mutum na janye kafarsa. Ƙaumiya, asabiya, jahiliya. To fa idan muka ci gaba a haka ba inda za mu. Sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kai da Bilal, ya ɗauki Bilalu cewa a fage na aiki matsayinsu ɗaya da Abubakar. Sai da aka ɗauki irin Salmanul Farisi aka ce ɗaya yake da Umar ba fifiko. Har ma ɗaya daga cikin sahabbansa wata rana da ya ce na kai kaza ne, ko ba haka ya ce mishi ba, na kai kaza ne, ba sai na kawo shi ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji haushi, ya tsawata masa ya ce innaka mru'un fika ish jahiliya, kai mutum ne har yanzu ka shiga musulunci amma baka rabu da jahiliya ba. Ashe mutum na iya shiga musulunci kuma yana tare da me? Jahiliya. Yana nan yana tafiya irin ta jahiliya. Malam ba mu da mu ba mu fi gwarawa ba, ko ba su fi mu ba. Inna akramakum indallahi, ba mu fi inyamurai ba, ba su fi mu ba. Ba mu fi yarbawa ba, ba su fi mu ba. Inda muke iya ɗaran musu shine wajen imani, suna iya ɗaran mana a wajen imani. Inna akramakum indallahi atqakum. Inda za ka yi mamaki sai ai musabaka ɗan Najeriya ya na ɗaya. An taɓa yi ko ba taɓa yi ba? Cikin Larabawa yanzu wane ne ya na ɗaya? Ƙur'anin na wane ne? Na Allah ne. Ko na Larabawa ne? Ƙur'ani ne na Allah. Kuma Allah ya gwada ƙur'anin nashi ne, ya ɗauko wanda yake baƙin fata ba yaransa ba ne, ya zo ya doke masu yaran kuma ya samu zara a kansu, ya samu ɗaukaka a kansu. Wannan mu'jizatun min mu'jizatil Qur'an. Kuma ya gwada ma daga Allah yake, kuma Allah ya gwada ma shine Allah, addinin nashi ne ba na waɗancan ba ne. Jama'a muna gane wannan? To idan muna son mu samu nasara a tafiyar mu a yau, sai mun yi aiki na biyar ɗin nan da sahabbai suka yi. Qata'u hibalil jahiliya, yanke duk wata igiya ta jahiliya. Kar a same ka wani abu ya taso kana bahaushe, Hausawa ba sa kan gaskiya kana goya musu baya. Sarki ne kai, mabiyi ne, kar ka goya wa Hausawa baya don kai bahaushe ne, sai domin suna kan gaskiya. In ba su kan gaskiya ka kware musu baya. Kar a zo ana yin wani al'amari ka ce bari ka goya wa gwarawa baya ko Fulani don kai ba Fulatani ne. Jama'a an gane wannan? Da zarar mutum ya zagi Fulani, naga an turo Fulani sun yi kaza, ina gani a Facebook sai na ji kamar an cika min wani abu. Kuma wannan shine ka'idar dan adam. Eh, ni ba Fulatani ne, don haka da na ji an soki ba Fulatani sai na ji. Amma Fulani ba su sace mutane? Eh? Ba sa cin mutuncin mutane? Ba dukansu ba ne, amma dai dole a kira waɗannan mutanen. Me za a kira su? Fulani 'yan ta'adda. Kamar yadda akwai Hausawa 'yan ta'adda, akwai sauran ƙabilu 'yan ta'adda. Ta'addanci ba shi da yare, amma wannan ta'addancin da muke fama da shi a Najeriya haliyan babu waɗanda suka fi yin sa irin ƙabilanmu. Lil asafi shadid. Yanzu ƙabilanmu za mu kare ko gaskiya? Kuna bayyana jama'a? Wallahi jama'a wani lokaci ina mamaki, hatta a cikin tafiyar sunna sai an kawo ƙaumiya. Eh? Yanzu haka na san akwai inda muke da masallacin juma'a aƙalla ya yi hudun wannan, kuma masallacin mun gina shi ne ba hannun ɗan gari ko ɗaya. Mu ɗin ne muka ga area ta dace mu kawo da'awa. ‘Ya'yan wurin kyauta suke karatu saboda da'awa. Amma sarkin gurin ya sa doka in dai limancin juma'a za a yi, sai dai mutanensa yaransa su yi limancin juma'a, amma ba wasu ba. A haza min al-islam? Eh? An ce dole sai dan Madina zai limanci a Madina? Sai dan Makka zai limanci a Makka? Haka annabi ya ce? Wannan fa dama su suka gina, ce ko na'ibi a baku, ce a'a sai dai namu yayi limanci, ku ku yi na'ibi. Ai ba mu ba bako limanci, ai ba zai yiwu ba. Kaga wannan menene? Jahiliya ce. Da irin waɗannan musulmin ƙofar gida ba za ka fito bare ka samu nasara. Ana ganewa?
Wallahi jama'a, a Kano ana iya samun Ibo ya zama liman. Ni a Kaduna na san wani Malam Sani, limami ne. Malam Sani limami ne, malami mai da'awa tun muna yara, kuma Ibo ne, a Kaduna yake. Ni na san wannan. Ba ruwanmu da ibonci, mu abin da muka ɗauka Malam Sani kawai, sai ka matsa ma ka san ibon ne, ba ruwanmu. To haka ake so, wannan shine cire ƙaumiya. Yanzu haka masallacin na nan tankame mai, sai dai a kamsu salawat a yi layi ɗaya, layi biyu saboda girman masallacin, amma juma'a ta gagara. Jama'a, kuna fahimta wannan? Kuma waɗanda suke yin wannan fa, malam, mulkin an samai ne daga jikokin Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma mutum ce sai ɗan gari zai liman, wannan ba daidai bane, ƙaumiya ce, jahiliya, ƙaumiya. Ana ɗaukar liman ne da cancanta, in ɗan gari ya cancanta a bashi. Amma zaman ka ɗan gari ko yaren wurin bai daga cikin sharaɗin limanci a littafan fikihu, a littafan musulunci, bai daga cikin sharaɗin da annabi ya gindaya. Wato wannan unwan ɗin nake so ku fahimta. Gila ba sai na yi dogon karatu ba, ina ma ya tsallake shi, amma ina son ku fahimci wannan unwan ba dan komi ba, domin yadda muka samu kanmu, da'awa ce ake yi ta sunna, amma tana nan cikinta akwai shabahu jahiliya. Ana gane ba? Ko kuma wasu su ce tsohon zama, tsohon me? Tsohon zama. To ashe annabi kenan bai yi daidai ba da ya aika liman daga Madina zuwa ƙasar Yaman, shi yanzu ma ya zo ya kama limancin, kuma annabi ya naɗa shi, ya aiko shi saboda biyayya suka karɓa, aka ci gaba. Kuma annabi ya naɗa yaro limami dan ya fi saura ƙur'ani. Wallahi jama'a, sunna ba a baki ba ne. A ina take? A aiki. Allah ta'ala ya mai da mu kan daidai. To wannan mun ji ɗaya daga cikin sahabbai yana shiga musulunci sai ya watsi da wane yaransa ne. Bari ma kada in yi karatun kafin karatun. Haza Abdullahi, ai kun ga inda zan tashi ko? Abdullahi Ibnu Abdullahi Ibnu Ubayyu Ibnu Salul. Abdullahi biyu ne, ina jin kuskuren ɗaba'a ne ko? Abdullahi dan Salul ba shine shugaban munafukai ba? To ɗansa Abdullahi Ibnu Abdullah, ba haka yake ba? Ibnu Ubay Ibnu Salul. Ya kamata sunan haka ne. Abdullahi dan Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul. Na? Eh, amma ya kamata shi Ibnu Salul din ba shi ake magana ba. Haka ne ko? Eh. Amma mu je. Yablughuhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yamurru bi abihi wa huwa fi dhillin atamin. Labari ya zo wa Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salul. Shi Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salul shi mumini ne, bawan Allah. Yana tare da annabi a zuciya da bakinsa da aikinsa. Babansa kuma duk wani munafincin da za kai yana gaba da kai, domin Allah ya riga ya naɗa shi. Kun gane magana? Sai ji labarin annabi ya zo wucewa ta gaban baban shi ko fa yaqulu, sai ce ghabara alaina ibna Abi Kabsha, dan wajen Abu Kabsha ya watsa mana ƙura. Waye dan wajen Abu Kabsha? Shine manzon Allah. Abu Kabsha ɗin shine mijin Halimatu Sa'diya wanda ta ɗauki renon manzon Allah. Idan aka samu waɗanda suke son cin mutuncin annabi, madadin su jingina shi da mahaifinsa Abdullahi, ana ganewa, Ibnu Abdul Muttalibi Ibnu Hashim, sai su ce dan wajen Ibnu Abi Kabsha, sai a jingina shi da wannan mutum saboda talaucinsa ko kuma dai rashin ɗaukakarsa. Ana gane wannan? Galiban masu amfani da wannan wajen cin mutuncin annabi ne. To ku sai amfani da wannan dama, tunda annabi ya zo wucewa sai ce ghabara alaina Ibnu Abi Kabsha, dan wajen Abu Kabsha ya watsa mana ƙura. Wato ina so in ana karatun nan ka riƙa dubawa ka gani dai banda karkuce na abin nan da sai in ce a cikin marasa mutunci daidai ina kake, ko ba ka ba? Ka auna rashin mutuncinka a yau ga annabi Muhammad, ka auna fitsara ka ga annabi, malam za ka samu akwai wanda ya fi ka, kuma annabi ya bi ta kansa ya wuce, addinin ya kawo inda ba a tsammani. Don haka in za ka yi rashin mutunci, kwana ka wuni kana rashin mutunci, wallahi ba za ka kai waɗannan ba. Don su ga su ga annabi, kuma suna da shawahid malmusa, shawahid malmusa, wato tabbaci na zahiri. Annabi zai yi abin da zai gagara, zai yi abin da ya kamata a ce ka yarda da shi.
Amma idan aka ce ƙiyayyar wane ta rufe maka ido, ko me ya zo da shi na gaskiya ba ka karɓa. Shi yasa yana da kyau a matsayinka na ɗan izala ko a matsayinka na Ahlus sunna ka rinka daidaita ƙiyayyarka da wani. Kana wa ƙiyayyar kalin zabi. Eh, wala yajrimannakum shana'anu qaumin. So don haka wannan mutum sai ya aibata annabi. Eh, ya ce Ibnu Abi Kabsha ya watsa mana ƙura. Fa utiyan nabiyyu sallallahu fa atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, dan nashi Abdullahi sai ya zo wajen annabi. Fa ya kulu, ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wallazi akramaka. Kaga kalmar da ya kawo ta mutunci ce ko? Bai ce wallazi ba a saka ba, sai ce wallazi akramaka. Ya manzan Allah, na rantse da Allah da ya mutunta ka, dan kai mai mutuncin ne. Na rantse da Allah da ya daraja ka, la in shi'ita, wallahi idan ka so, la'atiyannaka ko la'atika bi ra'sihi, zan je in zo maka da kansa. Babana ne mahaifi, zan gutsire kanshi in aje gabanka domin kafi mun shi. Wannan shine qata'u hibalil jahiliya. Ya yanke igiyar mai jahiliya. Wannan dan uwana ne, wannan yayana ne, wannan dan garinmu ne, wannan yaranmu ne, wannan kaza ne. Idan an koma cikin sunna ana haka, dan kaga yan bid'a sun yi ba mamaki. Abinda yan bid'a suke yi na taurisu na karasi kujera, dan bid'a a unguwa ya ki koyar da 'ya'yan jama'a, ya sa 'ya'yansu gida ya ba su karatu ko? In ya mutu su gaji kujerarsa da zaurensa, dole su ne gidan ɗaura aure, su ne kaza. Ba haka 'yan bid'a suke ba? Muka zo muka yi kansu ba a wannan a sunna yanzu. Shi ai dan wane ne, dan malam wane ne, don haka ya gaji kujerarsa, ya gaji limancinsa. Za ku yi wa Allah bayani a filin alkiyama. Duk wanda ya bi wata hanya ba ta annabi ba don zaɓen liman ko ɗora wani mai tafsiri ko wani kaza, zai wa Allah bayani. Lahirar za a ji inda ba a ƙarya. Ga gaggan malamai, ka je ka karanta tarihi tun daga sahabbai har ka dire yau, malamai suna gadar da kujeransu ga ɗalibansu ne, ba ga 'ya'yansu ba. Kuna ganewa? Yanzu haka ina da ɗalibai da suka fi yara na karatu da yawa, ban san adadi ba. Ana ganewa? Saboda zan gadar da karantarwa sai in ɗauki ɗana in sa. Eh? Ko a misali babana ne ya mutu za a raba gado. Haka abin yake? Ba na addini ba ne? In kana karantarwa za ka ga wasu yara kai ka san wannan ajiya Allah ce. Masu karantarwa nan za su gane me nake faɗi. Duk wanda ke karantarwa islamiyya ko a majalisi, malam akwai yaran da duk abin da ka maimaita so ɗaya ko ka faɗa ba ka da buƙatar ka maimaita. Ajiyar Allah ce, haka Allah yi shi. Sai dai a ta kishi, wani ma a zargi malami yana ba wani na ɗaya, ba ba haka ba? A'a, shi ke wurin ya san karatun, shi ya san abin da ke gudanawa. Malam a ɗauko wanda bai iya ba domin ɗan wane ne, a ce wai zai koya a hankali, a hankali zai kware. A wannan lokacin namu fa Ahlus sunna nake magana, ba ruwa na ma da yan bid'a. Ahlus sunna suna naɗa liman bai iya ba, a ce ai zai iya, ku taimaka mai da shawara zai iya. A bari mana don Allah, akwai wanda ya taba zuwa ya hau jirgin sama na wanda bai iya ba? Saboda Allah, an san aka ce jama'a assalamu alaikum, wanda yanzu jirgin nan zai tashi amma mai tukin jirgin nan bai iya ba, ku taimaka. Ana yi don Allah, ba mu raina addini ba in dai haka muke. Eh? A'a, to jirgi sama ne mutuwa za a yi, a dawo ƙasa. Mota, wallahi wani lokaci ko da mutum ne kaga ya sa L ya ce zai baka lift, za ka ƙirƙiro uzuri ya tafi abinsa, ko ba haka ba? Kana ganin L. Eh, to kaji wani lokaci yaro ya kira ni, na ce kana ina? Sai ce gashi nan a wani komi ne ko makwa. Na ce mai kuma makwa? Wani gari ne. A'a, me ya faru? Ya ce eh, an bashi mota ne ya kawo. Mota? Eh, wace irin mota? To ina jin kawunsa zai za a kira shi tunda shi ne wan iyalina ne, wanta ne, sana'a sake ne, duk sai ya tafi da su yana koya musu yara. Sai ce yanzu an bani wata tifa ne zan dawo da ita gida. Yadda na ji a zuciyata malam, abun malam ba kaɗan ba ne. Shekara 10 ko 20 baƙi da cikawa ba, mutum sai yana tuka tifa. Wannan wace irin ƙasa ce?
Nan take na kira shi wancan wanda ya bashi, na ce ya haka? Ya ce ai shi ke kai kaya, ni ina nan zaune, ai da an samu kaya za a kai. Ce a tiba? Ce na ce a tiba. Ya ce to shi kenan. Wallahi ban san sadda aka yi ba, ban san sadda aka yi ba. Duk dai an yi hutun makaranta musamman na boko, ce za mu riƙa bince aje in dai sana'a ce kowace iri ayi, in dai lafiya lau aje ayi. Ban sani ba. To ran nan sai zo wajen mota ta, muna tafiya ko mun je Kano ne, yake cewa in bashi mota ya dan gwada. Na ce ne ni, na ce ai ni ban yarda da tukin ka ba, kuma ban yarda da kai din ba. Ce ai motar shi kaza ɗin nan da kaza duk ina tukawa duk inda za a. Na ce motar shi ce kake tukawa ba tawa ni ba tawa ba. Na ce in dai kana so ka tuka mota ta, ka zo mu je in kai ka driving school inda ake koyar da tuƙi manual, abin nan theory da practical, in biya kuɗi da hannuna ka koya. To idan wannan ya baka certificate kuma ya ce min eh ka iya, to zaka tuka mota ta. Duk fa wannan dubara ce kada in mace, kar ka bashi ikifa ka a wani wurin da ba shi ne. Misalin da nake so in kawo mana, idan mai tifa ya yadda ya bashi daga Makwa zuwa Abuja, ai kaga ya yadda da shi ko ba haka ba, kuma ya kawo, ko ba haka ba, an bashi karama ya hau. Amma ni ban amince ba, saboda ni ban yadda da iyawarsa ba. Ni ko ban ce kai kaka yadda ba, kai ka iya shiga da ya tuka mota ka shiga, Allah ya sauke ku lafiya, hada addu'a zan biyo ku, amma ni na shiga ta haya ta dan taxi. Jama'a kuna fahimta? Idan ban yadda in shiga motar shi ba, duk da gashi buhu na shaida cewa eh ya dan iya, to malam ina ganin ya kamata mu kiyaye kanmu. Yadda ne kawai ban yi ba da iyawar shi. To bai yiwa a addini ban yadda da iyawar shi ba, in nan na ki yadda da iyawarsa, ga wani alamun iyawar, to ko addini ya kamata in hana shi. Jama'a an fahimta? Da ka zo ka je na ba da sallah ya kai, sai ka tuhume shi, ya aka kake ba da sallah? Liman ne kai? Sai mutane suka tura ni. Da ko ba haka zai ce ba? Daga nan sai ka sai da za ka yi. In babu wanda ya ɗaran mai sai ya yi dan cancanta. In ko akwai wanda suka ɗaran mai, ba zai wuya shiga ba domin ɗan liman ne. Na ji ba kuma ce ba. Karatun ne ya kasa yin gaba saboda a kan mu yake. Eh, sunnan nan da kake gani wallahi ba iddi'ai ba ne, tsakani ga Allah sunnan na aiki ne. Allah ya ji kan gumi. Wato wannan bawan Allah mala, Allah shi ya san abin da ya ajiye. Allah shi ya san abin da ya ajiye. Bawan Allah nan ƙalubalen da kuka sani a zahiri ya fuskanta, wallahi shi kuka sani, amma akwai wanda ma ko fitarwa bai ba, ko ya fitar ma ya gaya wani sai dai ya shiru. Akwai almajirinsa wanda ana kiransa Sheikh Zakariya Wale, Allah ya ji kansa. Shi wannan Sheikh Zakariya Wale shine babban malami a unguwanmu, kuma shine wanda yake karantarwa a gidan Sheikh Gumi bayan rasuwar malam kusan kwana 7. Darasin magariba kusan duk shi yake yi. Kullum za ka gan shi taka tun da mu unguwa ɗaya muke, ya taka ya je kuma ya taka ya dawo. Ni na yi karatu a hannunsa. Malamin tauhidi ne ƙwararre, Allah ya sanya mai sanin tauhidi. Malami ne kuma na shari'a, Sheikh Zakariya ya Wale. Wani lokacin na bin shi da gudu, na riƙe littafi muna tafiya, sai ce kaga saurin nan da nake yi akwai dalili. Ce kaji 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 kaji, ƙoƙari nake in samu in bar wuri kaza. Sai i gaya ma wani abu a wancan lokacin wallahi ban gane ba, ban ma fahimtar me yake faɗi, ba na gane me yake so ya faɗi. Irin fitinar da suke ciki da ƙalubale a cikin wannan addini a matsayinsu na jagorori da suka haska wa mutane. Malam Sheikh Zakariya ya Wale, to yadda kake ganin tsangwaman malam shi ma haka ya sha tsangwama. Dattijo ne wanda ya sha wahala wajen yaɗa sunna da addini. Kaga wani ma bai san shi ba, saboda bai tura kansa dole sai an san shi ba. Amma wanda ya riƙe majalisin malam na gida, malam wannan ya wuce ce ba kowa ne ba. Ya wuce a ce abin nan babban mutum ne Sheikh Zakariya ya Wale, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ni yana min wasan jika da kaka, domin akwai jikarsa da diyarsa ta haifa, ita ce nake aure, matata ta biyu. Sai yana min wasan jika da kaka, kullum yana cewa zan baka jikata, saboda ba na yau ba ne, sai dai jikar. Akwai bayin Allah sun yi aiki a addinin nan fiye da yadda baka tsammani. Allah ya gafarta musu. Ana ɗora mutum ne a majalisi ya koyar dan ya iya, ba domin garinsu ne nan ba.
Ba domin shi dan wane ba ne. Jama'a, kuna fahimta? Dan ban so in yi karatun ni kadai. Idan ba a samu haka ba, to ba a yi qatau hibalil jahiliya ba. Har yanzu muna nan na ishu fil jahiliya. Allah ya gyara zukatanmu. To shi wannan bawan Allah ya ce wa Annabi, in kana so zan zo ma da kan mahaifina akan cin mutunci da ya maka. Ya ce dokinka ya tada kura ko jakinka ya tada kura. Wannan bakar magana da ya gaya wa Annabi, in kana so in zo ma da kansa. Don Allah, mutumin da zai iya kashe ubansa saboda uban ya ci mutuncin Annabi, shin akwai alamun jahiliya tare da shi? Wa ya fifita akan wani? Ya fifita manzon Allah akan mahaifinsa. Ana ganewa? Haka muke. Kai yaranka ma ka fifita. Eh, yaranka ma ka fifita. Wa hadha Hanzalatu Ibnu Abi Amirin yasta'dhinu Rasulullahi sallallahu iko sai Allah. Fa yarudda alaihi, ai karatun ne da yawa, ina so ne in yi shi. Fa yarudda alaihi Nabi sallallahu alaihi wa sallama qailan, Annabi ya maida mai da amsa ya ce, la, kar ka kashe babanka, walakin birra abaka. Saƙonmu shine biyayya ga iyaye, kaiwa iyayenka biyayya, wa ahsin suhbata, ka kyautata zamantakewa da mahaifinka. Kaga ai sukar da ake wa 'yan izala, dan izala baban shi ya mutu ya sa sha amalanke. Don Allah, yanzu wannan ƙarya tana tasiri? Inda waɗancan sun tsaya bibiya wannan ƙaryar, da ba su yi wa'azi ba. In ka ce a ina ne, sai a ce a Kwantagora. In ka ce a ina ne, sai a ce a Kano. In ka ce a ina ne, sai a ce a Sokoto. In ka ce a ina ne, a ce Kaduna, kwata 'yan izala kenan, ko Jos. Ko ba haka ba? Har yau ba a samu wanda ya yi ba. Ko ka taɓa samun wanda aka nuna ɗan izalan da baban shi ya mutu ya je yadda shi a malanke? Mu ma muna so mu san wannan ɗan izala, mun daɗe muna jin shi tun muna ɗariƙar da wannan ake mana ƙarya, tun da ciki aka haife mu. Eh, mutum isharara mana ƙarya, daga baya muka gane wallansa, muka ba shi wuri, muka kama Allah muka sake shi, don ƙarya yake yi. Ya kasa me? Ya kasa kwabarin abin da ya idda yi, ya kasa ba da hujja. Eh, ai kamar na gidan tibin Yahudawa ne, gidan tibin Yahudu CNN da kuma ƙungiyar kafiran duniya Amnesty International. Waɗannan baƙaƙe Allah ya ruguje su. Ai kaga ƙarya suka yi, suka ce wai lokacin yan SARS wai sojoji sun kashe mutum 39. Maƙaryata. Ina 39? Babu. Ina gawa? Babu. Ina hoto? Babu. Ina kaza? Babu. Har yau ana ƙalubalantar su. To wannan faɗan ya shafi gwamnati. Kalli ƙaryar da CNN ta wa gwamnati, kalli ƙaryar da Amnesty take wa gwamnati. Su wa'annan 'yan SARS sun ɓata dukiyar da ta kai nawa? Ko ɗazu ina saurara idan mikiya tun wancan lokaci ai sun yi barna, sun kashe ɗan sanda da ido, mun ga an kwankwasa kan ɗan sanda har kwanyen shi ta fito. Duk ba ga wannan ba? 'Yan SARS suka yi wannan. Shi ɗan sandan nan bai da uwa, bai da uba, bai da iyali. Amnesty su 'yan iska ne, 'yan iska suke goyon baya, ko Amnesty nan ya suke? Ai shi ne tambaya. Domin 'yan iska goyon baya 'yan iska suke, domin a tsiru ala ashkaliha taqa. Amnesty International ƙungiya ce da aka kirkiro don faɗa da musulunci. Eh, ta je ta ɗauki hoton matan musulmi da niƙabi, a ce waɗannan su ne aka tilasta musu dole sai sun rufe fuska ba don suna so ba. Eh, su je su ɗau hoton wane, su ɗau hoton wane. Maƙaryata ne. Yau an waye gari 'yan uwansu 'yan duniya ma sun gano ba su da mutunci, maƙaryata ne. Dama mu mun riga mun sani. Ka karanta littafin da ake ce Annufuzul Yahudi. Kai malam, wani karatun yadda ka san ka ɗebo shi ka zazzage shi saboda a gane me ake magana. Ba lokacin yin karatun, duk muna wajen neman masara, Allah ya jarabce mu, muna wajen neman abinci ko, amma wallahi wani abun ya kamata al'umma ta san shi. Annufuzul Yahudi, wannan littafi don Allah ka neme shi ka karanta, amma kar ka zo a nawa, ka dai nema Annufuzul Yahudi. Eh, yadda Yahuda suka shiga wannan Amnesty da ka gani, haka nan sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, ko ka ƙi ko ka so, an ƙirƙire su ne don a yaƙi Islama. Ana ganewa ai. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya majalisa ce da aka ƙirƙira don faɗa da musulunci. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Wani wanda ake ce ma Hanzala Ibnu Abi Amirin ko yasta'adhinu Rasulallahi, ya nemi izinin manzan Allah fi qatli abihi, shi ma baban shi yake so ya kashe. Lamma adar rasul, a lokacin da baban ya cutar da manzan Allah. Idan kana bin tarihi, mari wannan ba wani abu ba ne. Mutum ya kafsa ubansa mari lafiyayye, Wanda ya zai yi ƙara a ji, sai ya mare ya ce kana ji, ce ba a taɓa annabi. Billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Ba zai yiwu ba ne, Allah ya ce ba za a taɓa samu ba. In dai mutum ya gaskata Allah da manzon Allah, bai yiwuwa kuma yana soyayya da mai kiyayya da annabi. Ana ganewa? Shi walau kanu mai aba'ahum, ko da iyayensu ne. Kuma kaga musulunci bai yadda ka ci mutuncin iyayenka ba. Babu addinin da ya kare darajar iyaye kamar musulunci. Babu addinin da ya kare darajar 'ya'ya kamar musulunci. Babu addinin da ya kare darajar mata kamar musulunci. Amma a lokaci ɗaya kuma to idan mutum ya yi mari, ce mai a'a ba a yin haka. Eh, amma marin ya yi daidai. Ana fahimta? Eh, ba a yin haka nan gaba, kar a yi mari, tunda dai an riga an yi wannan. An riga an yi wannan, kar a yi mari nan gaba. Amma tunda wannan an riga an yi kuma abu ne wanda ba a iya janye shi, to nan gaba kada a yi. Eh, kawai surutu ne muke yi malam. Har yanzu ba a samu masu iya kare manzon Allah ba. Ba a samu ba. Kawai sai 'yan lakcoci a taɓa mutuncin annabi mu kare a lakcoci da kabbarori. Eh malam, idan rai ya ɓaci sau biyu zuwa sau uku, gwamnati za ta ce eh to akwai no go area, suna wani mugun turanci. Eh, wai wani wuri ne no go area. An fahimta ai? Sai ka gwada da gaske kake yi. Eh, shi yasa dan kar ai mana haka Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Ba a ja mana kunne ba, fa yasubballah. Ba a ja mana kunne ba. To amma idan mutum ya takalo, to ko jikinsa zai gaya masa. Eh, ka karanta Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. In dai aka samu makarancin gaske ya karanta Ashifa, mutum kuma ya zauna ya gane, malam ba a rena annabi yana wurin. In dai an yi karatun Ashifa kuma ya gane, malam ba a taɓa annabi yana nan. Amma da yake ba wannan karatun muka yi ba. Eh, ba irin shi muka yi ba. Irin wanda muka yi kullun so ake a gwada ma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, gaskiya ne. Amma ina so ka karanta littafin da aka ce as-sabru, sunan littafi ne as-sabru, sunan shi kenan. A ciki sai ya ce taqsimus sabr. Eh, haƙuri ya kasu gida gida. Akwai as-sabrul mahmud, haƙuri abin yabo irin wanda ake so. Idan an ci mutuncin ka kai ko an taɓo ka kai, kai haƙuri ka samu lada. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Amma idan aka taɓo Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallam, malam akwai as-sabrul mazmum, haƙuri abin zargi. To dan mutum bai gane wannan fikihu ba kuma an samu matsala. Sai i kare da mai da kabbara ko i kare da cika baki, wallahi ba isa ba. Hawa malam, ai an wuce wurin tun da ka tsaya kana ihu. Inda aiki kai ga an gane. Shi yasa kullum ina maimaitawa, sai dai a yi haƙuri. Kana tanadan wawanka dan wawan wani. Idan ima wauta, saki wawanka i masa wauta, ba sai ka ce je ba, dama ya san karatun. Ka riga ka mai tadarisi, ka gaya mai da an yi kaza to kaza za a yi. Eh, sai ka saki wawanka ya mar wauta, daga baya sai a kira zama na masu hankali. Ɗan ƙaramin misali, irin waɗannan matasa irin su Nastura Sharif, shugaban gamayyar ƙungiyar Arewa. Ai kaga da ma ƙungiyar dattawan Arewa ɗin, ai kaga an daɗe ana takala hancin mu, mu kai wa mutane wake su ci, su yi tusa kuma su zage mu. Ko ba gaba? Mu kai musu shinkafa su ci su zage mu su kashe mu. Mu kai musu abinci su ƙona mu. Da aka ɗan nuna cewa za a ɗan buɗa, malam shugaban 'yan iska na can shi ya zo sulhu. Me sunan wannan wanda ya zo ta hanyar gwamnan Kogi? Me sunan shi? Haba, kun manta shi? Wanda ya fi zagin mu. Me? Kayode. Femi Kayode. Ai kaga shi ne shugaban 'yan iskan can wanda ya fi zagin mu, zagin iyayen mu yake. Su Sardauna duk zagin su yake, Tafawa Balewa duk zagin su yake, har Shehu Dan Fodiyo tabawa yake. Ana ganewa? Ko da yake 'ya'yan shehun sun ba da aron zuciyarsu wani wuri, ba jikokin shehun ba ne na gaske. Eh, sunan shehu suka gada, shehu da yawa marasa amfani. Ki zage mu tas, amma da ita shi yana neman waken da zai ci da abinci da nama, sai biyo ta gwamnan Kogi. Aka zo aka yi zaman da aka yi sulhu ko to ko ba komi dai ai an tauna tsakuwa kuma aya ta me ta shiga hankalinta. To ka ji amfanin wawayenka, ka tanade su. Don haka waɗannan matasa su Nastura Sharif, Da irin su dattijan arewa, su Babu Ahmad da ire-irensu, wallahi mu suna da fa'ida gurinmu ba ai kankanuwa ba. Ko da ko suna da dai wani kuskure, daidan su a zahiri ya fi yawa. Wani abun ba aikin mu ba ne mu masu wa'azi, tunda mu na Allah ne, bai kamata ba gafarta malam ka ce aje a yi, gaskiya ne. Wa'yancan su sai su ce idan aka dawo inda ba aya sai mu kawo aya, inda aka ce ya halatta karama, ko ba ga ba, wa in aqabatum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, sai kai burki nan. In karatu ya karatu, sulhu ya sulhu, sai ka ce gaskiya ne, don Allah gaba ma cewa ya wala in sabartum. Wannan fa bayan an yi abin da za a yi. Wallahi jama'a, dole mu samu tsari. Eh, su fa ana kallon su, ga gwamnonin su fa, gwamnonin Inyamurai, yan majalisa na Inyamurai, duk dattijansu babu wanda yake cewa su bari in ba wannan Rochas din ba, shi ma sama sama yana abin. Babu wanda yake cewa a bari, shiru suke yi. Idan ta yi ruwa, idan ba ce ba, suna tare da abun. To wannan Hanzala shi ma cewa a bashi izini ya gyara babansa, ko baban ya natsu. Eh, lokacin da ya cutar da annabi da musulmai, fayanhahu nabi sallallahu alaihi wasallama an zalika, annabi ya hana shi. Wa kana Abu Aziz ibn Umair ibn Hisham akhu Mus'ab ibn Umair li abihi wa ummihi. Akwai wani bawan Allah da ake ce mai Azizu dan Umair, sunansa Aziz ibn Umair, dan uwan Mus'ab dan Umairi, jakadan manzan Allah. Mus'ab dan Umairi, awwal sufara'il Islam. To dan uwansa yana da dan uwana ce mai Aziz, sai dai shi Azizun lokacin arne ne. To shi Azizun yake ba da labari, dan uwan Mus'ab ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya kasance fil asara yawma Badarin, yana cikin me ake cewa abin nan captives, abin nan war prisoners, kamammu ɗan bursuna. E, yana cikin kamammu ɗan bursuna. Ƙala Abu Aziz, yanzu bari ya ba mu labarin da kanshi ko, tunda shi abin ya faru da shi. Abu Aziz ya ce marrabi Mus'ab ibn Umairin, dan uwana Mus'ab ya wuce ni, wa rajulun min al-ansari ya asiruni, wani mutumin Madina wanda tsakanin shi da garin mu kilomita kusan 450. Su 'yan Makka ne su Mus'ab, shi ko wancan ba ansare dan Madina ne. Yanzu misali kilomita 450 bai kai Kano ba? Ya kai ma ko laifi. Ya ce to shi dan can ne, ni kuma dan nan ne. Sai ya wuce ni, wannan ba ansare ya damƙe ni, ya sa igiya ya ɗaure kamar ɗan biri. Da Mus'ab ya zo wucewa bai ji haushi ba an kama ɗan uwan shi. Kuna gane magana? Ga ma shawarar da ya bayar, faƙale ya ce shudda ya daga bihi. Ya kai mutumin Madina, ya kai ɗan uwana musulmi, kaga wannan Azizun nan ɗan uwana ne. Uwar shi na da kuɗi, damƙe shi da kyau, ka tamke igiyar ka, kar ka yi asara. Tamke shi da kyau, ɗaura abinka. Eh, inna ummahu zatu mata'i. Uwar shi ta tara kuɗi. Uwar shi ta tara kuɗi, ɗaure shi. La'allaha tafdihi minka, ta yiwu ta ƙwace shi a hannunka, ta fanshe shi, amma ɗaura abinka. Faƙala Abu Aziz, Abu Aziz ya ce a'a, a ɗaure ni ɗan uwa, a ɗaure ni muka ce cewa na ɗauka za ka taimake ni, ya akhi hadhihi wisatuka bi, yanzu wannan ce wasiyar da kake a ɗaure ni, yanzu kai ɗan uwana kai ke cewa a sake ɗaure ni. Faqala lahu Mus'ab, sai Mus'ab ya ce innahu akhi dunaka. Mus'ab ya ce kai ba ɗan uwana ba ne saboda kafircinka, shine ɗan uwana. Kuna ganewa? To idan ba haka kake ba fa malam, ba sunna kake ba, dai sun suna. Sunnan mu haka take. Muna so ne karatun ya yi bayani. To mutanen da ba su rabu da ƙaumiya ba, asabiya ba, kuma ka ce za ka ɗebe su ka je jihadi, ai su ya kamata a yaƙa. Shehu Usmanu duk ba irin wanda ya yaƙa ba kenan, yan ƙaumiya da asabiya, suna ganin su musulmai ne amma ga ƙabilancin bala'i, ga ɓangaranci, Shehu ya yaƙe su. In za a yaƙa yanzu mu ne za a yaƙa, mu ne abin yaƙa. Jama'a muna gane karatun nan? Eh, wato yau dai kawai karatu ne mara daɗi mala, amma dole ka ji. Yace innahu akhidunaka, shi ne dan uwana ba kai ba. Idan ba haka kake ba to dai izalarka ta suna ci. Sai radda ka fi ƙaunar ahlus sunna musulmi fiye da mahaifinka, Fiye da mahaifiyarka, fiye da abokinka, fiye da ɗan uwanka wanda shi ba haka yake ba. Ana ganewa? Ka zama cikakken ahlus sunna, wanda babu jahiliya ta tare da kai. Amma in ba haka ba, kana cikin dumna. Jahiliya da ake nufi a nan jahiliya ce kufriya. To kaji. Fasa'alat ummuhu an a'ala ma fudiya bihi, ko haka ne? Qurashiyin. Sai ta tambaya a gaya mata nawa ne kuɗin da aka fi fansan ba quraishi, ɗanta ba quraishi ne, don haka bai cancanta a nemi alfarma ba, manyan kuɗi za a bayar. Nawa aka fi kashewa idan za a kwaci mutum guda, za a fanshe shi? Wakila laha, aka ce 4000 dirhamin, dirhami 4,000. Dirhami 10 ba shine dinari ɗaya ba? Dinari ɗaya kai 80,000. Aka ya wuce da kenan fa. 20,000, 25. Nawa ne ƙarancin sadaki yanzu? 18? 25. To 25 su huɗu, 100,000 kenan ko? Shine dinari guda. To shi kuma dirhami 10 ba shine dinari ɗaya ba? To tunda an ce dirhami 4,000, dinari nawa kenan? Eh? Haya jama'a, dinari guda nawa yake? Mu ɗauka 100,000 don mu samu sauƙi, mu tike a nan. To dirhami 10 shine dinari guda. Idan ka ɗauki dirhami 100 shine dinari 10, miliyan 1 kenan, ko ba haka ba? To miliyan 1 sau 10, sannan sau 4. Eh? Ko ba haka lissafi yake ba? Miliyan 1 sau 10 kuma sau 4, miliyan. To shine kuɗin da aka ƙwace shi, aka samu kuɗin shiga. Ai ba a wasa da kuɗin shiga malam. Wane mutum? Eh? Ku tara tumakinku da awakinku a nan jihar Naija, duk mai so ya tsallako ya siya, za ku ga abin da za ku riƙa samu. Tumakinku da awakinku. Amma dai na iyayenmu na Bahaushe ya ce Allah wadaran naka ya lalace. Mutum an kashe ɗan uwansa jiya, yau ya tafi saboda lalacewa da rashin mutunci. Malam ne inda wani ne irin waɗannan sai na sa an kamo su na ba su kashin tsiya, sai na musu dukan tsiya wallahi, in zana mutum wallahi. Marasa mutunci, marasa saiti. A kashe ɗan uwanka jiya, yau ka kwashi abinci ka kai. Kai ne aka yi wahayin talauci gidanku? Ya? Mara zuciya. Ku yi kasuwa a nan jihar Naija, duk wanda ya sai bunsuru ɗaya ya biya kuɗin ɗauka. Ni ma in na zo siya naka ka sa mun haka, a ga wanda zai ji jiki. Za mu saida, na sayarwa ne, amma a zuwa siya. Ku tsallako ku siya, mu loda muku, ku biya kuɗin lodi. Motocin da za su yi lodi su kai dai ku zo da naku. Mu iya motocin mu ba su wuce nan. Muna ganewa? Amma duka waɗannan 'yan siyasun namu ba mai fitowa fa ya faɗi wannan. Ko ba haka ba? Ya fito ya yi magana gaskiya illa nadir, wa nadiru la yuqas. Ɗan kaɗan ne wannan, ko ba al'akari da shi, ba ruwansu. To kaji, duk abin da za ka faɗi na gaskiya, yau al'ummanmu ba sa son gaskiya. Da Annabi Shu'aibu ne ya ce wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihin. Ina maku nasiha, ina jan kunnanku, amma ba ku son nasiha. Ko ba haka ba? Mun sha faɗar wannan, ko muna faɗi bakin rai bakin fama. Muqabil al-hurriya, muna kira ga duk ɗan Najeriya i ɗamara na kare kansa daga 'yan ta'adda. Wannan shine magana guda. Duk wani ɗan Najeriya yanzu, don girman Allah, mugun kisa da aka yi a Goronyo, Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya ji kansu da rahama, abinda suka bari Allah albarkace su. Wannan rashin mutunci da aka tsula a Goronyo, to malam, ya kamata mutane su ɗau darasi a baya, domin mai walkayi su manitta azabi gairi mai wayau shine wanda ya wa'astu da wani. Tun da gwamnati ke cewa za ta ɗau mataki, ina nufin tun daga gwamnatin shugaban ƙasa Buhari har zuwa gwamnoni, kama tun daga 'yan Rufa'i, gwamnan Naija, abin nan, gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara da gwamnan Kebbi, kakaf waɗannan magana tsaro duk ba da gaske suke ba. Ko baka gane ba? Ba da gaske suke ba, saboda bai shafe su ba. Yanzu za ka ga an ɗau mataki tun da an kai wa jirgin ƙasa hari. Za a ɗau mataki, saboda dama wannan jirgin suke ɓoyewa don dole su zo Abuja. Dole su zo Abuja. Abuja gidan kuɗi. Dole su zo Abuja.
To yanzu an lalata jirgin, dole a biyo hanya, za ka ga an zuba tsaro. Wai waɗannan mutanen saboda cin amana, ina nufin tun daga shugaban ƙasa fa, saboda cin amana, gwamnonin nan saboda cin amana da ake gyaran filin jirgin ƙasa. Malam, sojoji duk bayan kilomita 1 za ka ga soja mai mashin, mai abin tsalle, mai mota, mai bindiga, mai jigida. Ba a taɓa kama kowa ba tun da ake gyaran filin jirgi na Abuja. Ba can Kaduna ake tashi ba. Ka ashe malam ana iya bada tsaro, ƙarya ake. Hujjan mu kenan ta hankali, dan mun san ba nasi za a gane ba nan. Tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni har ministoci har da su kansu jami'an tsaron, maganar tsare mutane ba da gaske ake yi ba, ba da gaske ake yi ba, ba a da niyyar tsare mutane a Najeriya. Da haka mu shawarar mu ga jama'a, idan kuna da hankali ko hankalta, yanzu yadda aka kashe mutum 70 a Gwaranyo, a ce kowa yana da kayan aiki an yi ba ta kashi, ko da 50-50 aka yi, gobe in za a zo Gwaranyo sai an yi tunani. Idan wancan gari an tunkare su an yi 50-50, to ina jin za a yi tunani. Kuma wannan kashe sabis da ake, muna fata a dama kowa da sabis ɗin shi. La yusmin wa la yughni min ju'in. Mutane ana cutar su, ba su iya faɗa ana cutar su, kuma ko sun faɗa ba za a zo ba. Wai an siyo jirage amma ba na yaƙar bandit ba, to a maida su ba mu so. Ka ji irin wannan ƙarya. Mu mun daɗe muna faɗin wannan, kowa ya san yadda zai kare kanshi. Ya za a yi? Kar ka zo gurina. A ba kana da hankalinka ba, ba ka san abin da ya dace ba, ka je ka yi abin da ya kamata, ka kare kanka. Dan ƙaramin takadirin misali, inda za ku kare kanku, za a zo a ce to yanzu abin da za a yi, ina makamin da kuka aiki da shi? Mai unguwa a ce ina, ce ah, makami ne ba masa an yi ba, kila mala'iku suka taimake mu, bai sani ba sam. Don Allah ba ku ga sarkin Munkudu yadda ya koma ba da aka sako shi a walakanci? Eh, ba dama ka ce ba a yi daidai ba, wai sai a ce kai za a kama ka, za a yi maganin ka. To da ba kame muke ba. Eh, in ba suka kama ka suka kulle, ka fi samun tsaro. Eh, ba ka ba ka fi samun tsaro tun da can ba tabbas. Wai ana cewa wai ana ba da tsaro. Don Allah ka je budget ɗin bana nawa aka ware na tsaro, na bara a gaya maka wanda aka tsare. Eh, kuma kuɗin nan nawa ne? Ba na 'yan Najeriya ba ne? Tun daga federal har ƙasa ba a da niyyar tsare mutane, ba a da niyya. Labari kawai ake na cika jaridu, amma ba su da niyyar kare mutane. Jama'a, ku yi wa kanku abin da ya kamata ku kare kanku. Na wasanmu na yara, kowa ita kansa. Allah ya sa an gani. Abu Aziz yake cewa ya kai dan uwa, abin da zaka sa mun kenan. Mahaifiyar ta kawo ɗumbin kuɗi ta zuba, fa ba'athat bi 4000 dirhamin fa fadatu biha, ta ƙwace shi. Wakila wa qutila Abu Ubaida ibn al-Jarrah yawm Badrin abahu. Ranan fadan Badar, Abu Ubaida kowa ne yana da tarihi, ubansa maharbi ne, shi ma ya gaji harbi. Uban in yayi harbi bai maimaitawa, duk abin da ya harba ya tafi kenan, shi ma haka yake. To uban kuma gashi bakin kafiri. Abu Ubaida aka ci gaba da yaƙi, yana sare kawuna, yana sare kawuna. Duk inda ya tinkara sai ya ga uban ya zo, sai ya ɗan ji nauyi ya bashi wuri. Sai ya ga uban baya sha'awar kashe kowa sai manzan Allah. Sai ya auna manzan Allah can, i koma ya auna manzan Allah. Sai lalle in ya bar wannan zai yi barna. Ita barna ba sai an yi ta ba a zo a yi taron yan jarida, ko ba ka gani ba? Da ya ga cewa zai yi barna, itin kari uban nan, sai ga kansa a ƙasa. Shi ko mutum ya kashe ubansa? Sai Allah ya ce ƙwarai kuwa, don la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Ko iyayensu ne, sun fi son manzon Allah da iyayensu. Eh, kowa ya san gaskiya, kinta ake yi. Wa nasatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihina. Mu je. Abu Ubaida haithu ta'arrada lahu abuhu yuridu an yaqtula, baban nasu ya kashe shi, waita shahu yana kaucewa. Falamma asarra, lokacin da baban ya cije ya cije ala qatlihi, tamakkana minhu Abu Ubaida tafaqatala, ya kashe baban nashi. Eh, to kaga yau kai da kake kin mutum saboda siyasa, a yau jahilcin mu ya kai ahlus sunna da ahlus sunna. Idan aka ce ga wani bai son wani, ko bai son fatinka, ko bai son siyasarka, sai ka ji a zuciya baka san shi. Wannan alama ce ta munafunci.
Duk wanda ya ji baya son ɗan uwansa musulmi don bambancin fati, zan maimaita. Duk wanda ya ji bai ƙaunar ɗan uwan shi musulmi don bambancin fati yana da siffa daga cikin siffofin munafukai. Ba zan baka dogon karatu ba, ka karanta 50 alamatan lil munafiqin, alamomi 50 na munafukai, za ka ga inda sunanka zai fito baro baro. Ka je ka duba. Mutum ya ji baya son ɗan uwansa saboda fati. Idan wani ɗan siyasa ya tsaya takara, ka ce kai wani akwai kirki, amma dai ba fatin mu yake ba, yana fati mai alade. Malam, sai an waye gari aladen ya fi ka hankali da tunani. Ba mai alade ba, ko mai kwado ya tsaya, ko mai ya tsaya, in dai yana da nagarta ya cancanta a zaɓe shi. Kai mu fa wannan fati ba ruwanmu da shi. Muhadara, duk wanda ya zo muhadara nan da muka yi, mecece demokradiyya, ba akwai muhadara haka ba nan Gimbiya Street? Wannan bayanin ai duk an yi. Ana ganewa? Da gangan aka kawo fati fati, ko bala'in bambancin fati kawai aka bar musulmi da shi ya ishe su bala'i. Yanzu fa abin da ake kallon PDP, duk fa haka muke dai, Allah shirye mu. Kallon PDP ake kamar kafirai, ko ba haka bane? APC ne musulmai. A ina son ku bayanci abin ne. APGA kuma ana ganin APGA kamar aladu. Eh, wato yanzu da mutum ya sa hoton alade, in wani ya fito ya sa hoton Qur'ani sai ya yaudare ka. Hoton Qur'ani daban, Qur'ani daban. Hoton littafi daban, littafi daban. In ka ga hoton masara ba lalle bane ka koshi, ta yiwu ka sha ruwa. In ka ga hoton lema ba lalle bane ka samu sauki. Ana gane waye? Don ka ga hoton lema, wallahi ruwa na iya baka kashi. Jama'a muna fahimta wannan abin? Mu fatan mu Allah ya rusa shi gaba ɗaya. Idan lalura ta sa muna ciki, to mu shige shi da hankali. Ana ganewa ai? Mutumin da ya dace yanzu ba siyasa muke tunkara ba. Idan APC ta tsaye da arne, PDP ta tsaye da musulmi, don Allah sai an ma wa'azin inda zaka? Mu musulmi za mu yi. Idan APGA ta tsaye da musulmi, su ko suka tsaye da arna, sai mu rabu da su mu zaɓi na APGA. Shigo kuna ganewa? Ko mai alade ko mai kada, ba ruwanmu. Mu abin da muka sani dan uwanmu musulmi. Sai dai fatan mu kan mu irin wannan tumin daren da muka yi. Ko ba haka ba? Kar mu yi. Ni ne fa na yi ƙalubalen nan, kuma ina maimaitawa, don Allah jama'a ku taimaka min, duk wanda ya san inda waɗannan gwamnatin da muka ce ku zaɓe su a mimbarin nan na manzan Allah, inda suka taimaki Islama nake nema. Don Allah, a ina suka taimaki musulunci? A ina musulunci ya amfana? Eh, inda a ce kafirai ne suka yi rinjaye a kanmu, suka kawo ɗan takararsu da addininsu ya ci, malam, yadda ka san bututu haka za a buɗe macoci. Shin ko ba ku gane ba? Ni ba cewa ne don Allah a taimake ni da inda musulunci ya amfana, in akwai inda ya amfana. Shi yasa a wancan karatun na faɗa maku cewa a dai abin da ni na karanta game da siyasa kuma na shiga ciki na gani da ido, da za ka zaɓi mahaifinka a cikin siyasar demokuraɗiyya, wa huwa awthaqun nasu indaka, ka fi amincewa da shi fiye da kowa, wallahi da wuya ai wata 3 baka fara zagin sa ba. Da wuya. Dan ana wata 3 zai bayyana shugaban makareta a wurinka. Eh, haka zai bayyana. Don Allah, mutumin nan bai ce zai gyara Najeriya wata 4 ba? Babu ƙasar a wata 4 za a samu tsaro, abin bai lalace ba yanzu, za a samu abinci da noma. Wai wasu hujjar da suke kawo min, wai ni suke gaya wa haka. Wasu mutane an taimaka musu da kuɗin noma, an ba su bashi amma sun yi aure, wasu kuma sun je Makka. Alhamdulillah, alhaji barka da zuwa. Dama kai ake jira ka dawo daga hajji ka je bursuna. Da wani an bashi kuɗin noman ya je hajji, yana dawowa aka sa shi a bursuna. Don Allah wani zai karɓa haka? Gani da wane, gani ga wane ya ishi wane me doron Allah. An yi haka, ashe an goyi baya a cinye kenan, domin waɗanda suka cinye ɗin 'ya'yansu ne da 'yan uwansu, 'ya'yansu ne na siyasa da mutanen su suka cinye. Mutum ya ƙara aure don yi jima'i, ya ce to amarya ka ƙara don jima'i, to shikenan, to ba za ka yi jima'in ba, zo ka je ka zauna bursuna ko maki zaman ki ya rage na ka dama ka sake ta, amma dai ba za ka yi jima'in ba sai ka zawo da kuɗin jama'a. Don Allah, kuɗin ƙasa da aka baka dan kai noma kuɗin aure ne? Saboda Allah jama'a, tun da ake a ƙasar nan wa aka taɓa hukuntawa, musamman wannan gwamnati, wanda ya yi laifi aka mai hukunci?
Shine abin da ke damun mu, mun san ba da gaskiya ke ba. Mutum isa ce miliyan kaza, a ce maka ana magana ka ji shiru kamar aiki bawa garin su. Wani wai abin nan, to wannan daga gani wayancan sun ɗauki nauyin ku ne yasa. To da kuma nauyin mu kuka ɗauka kenan muke faɗa ku. Ko ba haka ba? Sai ku zo a yi magana ku kawo receipt nawa kuka bamu. Kuma ina maimaita wannan. Ya kai ya fi a ƙirga. Duk wanda ya san mun karɓi wani abu nashi a da da yanzu, don girman Allah ya zo ya magana mu biya shi. Inda ya bamu wani abu. In kuma kai ka san ka karɓa, gafarta malam, to mun san baka fi ƙarfin shaidan ba, amma dan Allah ka koma kai shiru idan mun yi magana, kuma kada ka soke mu. Da in muka faɗi gaskiya ka soke mu, malam, ko kai ne kolin koli za mu baro ka ƙasa, za mu yi bayani a kanka. In ka karɓa to dai kai shiru, ko ba ka ba? Kowa shaidan na iya ribatarsa, ni ma yana iya ribata ta, kai ma haka. To idan shaidan ya ribaci malam, ya karɓi kuɗin mai ko na sadaka ko na wani abu aka ba malam, to malam i shiru, i bari mu yi magana. Eh, mu shirye muke mu yi magana. Al'umman mu ana kashe mutum 70 rana ɗaya, gari ya tashi. Ba za mu yadda da wannan ba. Ba za, wallahi wannan ba zai yi. Inyamurai ba za su karɓe shi ba rana ɗaya. Inyamurai ba za su yadda a kashe mutanensu mutum 40 yau, mutum 30 gobe, mutum 40, mutum 70. Wallahi inyamurai ba za su yadda da wannan ba. Kuma mutanensu sun fi kowa iskanci a ƙasar nan da kashe jami'an gwamnati. Mu ko mutanenmu, wa ma naqamu minhum. Wani abin da ke ga mu, wannan ai wasu farare ne suke zuwa daga ƙasar waje. Wai farare? Don Allah ku daina ƙarya mana. Farare daga ƙasar waje ta ina suka biyo? Ka je ka ɗauko shinkafa buhu ɗaya, a rinka binka da gudu ana ihu ana jiniya kamar ɓarawo, amma ga masu bala'i da bindigu a ƙyale su wuce. Ba farare ba, yalo ne ko jajaye. Ka ji ƙaryar banza. Wai mutum ba zai ji tsoron Allah ba? Wai wasu farare ne daga wata ƙasa suke zuwa suna kashe mutane. Don Allah ka ji wannan ƙarya. Shin ni ne nake da alhakin hana su shigowa ko kai? Ga customs, ga immigration, ga police, ga mobile, ga soja, ga wannan, ga air force, ga navy, ga kaza, ga kaza. Wai amma ga maka wasu fararen mutane ne suke shigowa da muggan makamai. Kuɗin da ka ware don ka sai makami, me kai da shi? Eh? Da ka sai makamin ina yake? Dawa dawa ka ba? Saboda sun mai da kansu la yusalu amma ya falu. Haka suka mai da kansu waɗannan. Wai da ka ce an yi ba daidai ba, kashe mutanen da ake ba daidai ba ne, gwamnati ba tsaro, wai shi kenan wai ka zama ɗan adawa siyasa. Ha, inda irin wannan adawa ce kusa ni ne farko. Eh, kuma na gaba da zai zo shi ma in ya sharri za mu faɗi kamar yadda muka faɗi na baya, domin shine adalci. Ba wanda ya ba mu ko kwabo. Allah ya taimake mu. Eh, hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Wanda bai karɓi ko kwabo ba ya huta. Ko sisi ba mu karɓa ba. Ga mutane wani siyasar ba roƙo Allah muke rushe ta ba. In ma ba lalura ba, me zai ma kai mu cikin ta? Kai da ka san akan yadda aka gina siyasa za ma ka bata kanka lokaci. Ina faɗin wannan daga nan zuwa ranar tashi alƙiyama, in dai ana demokaradiyya da wuya a zauna lafiya. Daga nan zuwa ranar tashin alƙiyama, in dai ana demokaradiyya da wuya a zauna lafiya. Eh, da ka san concept of democracy, menene democracy din, za ka san cewa ba a gina ta za a zauna lafiya ba. Wai yanzu in Nnamdi Kanu da ya jagoranci aka yi ta kashe mutane, wa'annan IPOB duk ba mutanensa ba ne? Gidan rediyo yana zagin gwamnati, yana zagin ƙasar nan, ba abin da bai faɗi ba. Wai shi ake bata lokaci ana kashe kotu, a aje shi a bursuna ana bashi abinci saboda asara. Wai yanzu wasu manya daga cikin waɗancan suke cewa a kawo wancan Sunday wane ne, wai a kawo shi Najeriya a mai shari'a, saboda waɗannan lauyoyi namu marasa kima, marasa mutunci su fidda shi. Tambaya shine, lokacin da yake tsula rashin mutunci ina kuke? Ko ba ku nan? Ina musulminku? Wai a ce lokacin da aka yi abu babu wanda ya ce ba a kyauta ba sai lokacin da za a ɗau mataki. Su kuma yadda ka san abin nan, sunan wani buhu can wajen muwashi solo, kana shugaba ka zauna kawai ga kanan ba in ba ko gidanka ne baka ɗaukar mataki, rena ka za ko gidanka ne kuma ba a ɗaukar mataki. Musulunci bai amfana ba, al'ummar mu tarwatsa ta aka yi. Ba za mu daina faɗi ba. Allah ya sauwaƙe. To don haka kai da kake ƙin wani dan siyasa, Wannan ya rage naka. Karatu da yawa ya zo kuma ya fito. Kila ka gane. Kai da ke kin wani ɗan siyasa ko dan fati ko dan bambancin gari ko yanki, ƙaumiya, asabiya, mu muke so ba mu shugaban ƙasa, mu da aka ba mu mai amfani da abu ya mana.